Ɗa da uwa, ɗa da uwa, kamar ɗa da uwa.
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Kin gan shi ko?
Wuce! Wuce!
Matso mana.
Matso mana.
Kai, baka san wace ce wannan baka zo wurinta?
Na san ko wace ce.
Kuma ka zo?
Ita ce ta kira ni, wallahi ba ni na kawo kaina ba.
Ta kira ka?
Wallahi ba ni na kawo kaina ba.
Mai gida, alƙawari na ce wannan fa.
Dakata.
Tsugunna.
Dan Allah ka muri kai.
Mai gida, wannan hukuncin ka ne.
Kamar ɗa da uwa, kamar ɗa da uwa, kamar ɗa da uwa. Sai bagin biya, ‘yan mata sarauniya, bokiya aminiya, mai sanki a faɗa rijiya. Sai bagin biya, ‘yan mata sarauniya, abokiya aminiya, mai sanki a faɗa rijiya. Kin gaskenki baya kamar zara, ina ta neman ki dan ba kya kyara. Soyayya ce jarina, baɗi ban har bara, kar a goge tarihina, na yi ta dakon soyayyar ki. Ɗa da uwa, kamar ɗa da uwa, ɗa da uwa, kamar ɗa da
Shalele! Yawwa, ina shalelan take? Kirawo min ita.
Habiba!
Na'am.
Ta fito mana yanzu yanzu. Ke kallon ni da kyau. Yanzu saboda ke baki da kirki, baki da ta ido, baki da ba kya neman mutunci ko? Wato ni zaki zubarwa da mutunci a garin nan, da girma na, da arziki na, da duk abin da Allah ya hore min a garin nan. Shalele, kin tashi ci min mutunci.
Wani irin zubar da mutunci ko?
To zubar da mutunci mana. Kin san garin nan duk inda na zaga, duk inda na zaga a garin nan nuna na ake da baki ana ga baban shalele, yarinyar nan mai bin dan daba, yarinyar nan da ɗan garin nan ba mai ƙaunar wannan yaron da take bi, ita ta bi ta mayance masa. Wannan irin sha'ani ne irin wannan?
Ni na ga tsakaninsu da ita soyayya ta haɗa su.
La ilaha illallah. So me? A ki ce ke kike mara mata baya.
Ki ce dama duk shakiyancin da take yi a ƙarƙashin ki yake. Yau in ba a ƙarƙashin ki yake ba, me ya kai ni ina faɗar mutunci da take zuban min a gari, ke kina magana cewa wai soyayya suke? Idan da ba dan shikenan.
Malam, an dai kawai kai addu'a inda alheri tsakanin.
To tun yaushe nake addu'ar? Da ba dan ma da addu'ar ba, wannan ba a san inda za ta wuce ba. Sai ta wuce gaban ba riga malam masallaci ba ma a wannan shakiyancin, riga malam Arfa ma wannan yarinyar ta yi. To shikenan, tunda haka kika zaɓa, haka kike mara mata baya, kuje. Ba ni kaɗai duniya za ta daga ba, har da ku. Daga yau na sa doka a gidan nan. Wallahi tallahi kuka kuma barin yarinyar nan ta fita, ba ma ita ba, wallahi kuma ku dukanku wallahi sai kun ɗanɗana a zaƙinta a gidan nan, wallahi tallahi. Ba na ga da ni da ku, na ga wanda na ga mai kunnen ƙashin da ifi wani a gidan nan. Aikin banza, aikin wofi.
Yi haƙuri, ke ma kin san halin babanki, duk abin da kike so in ya ce baya so, ba lalle ba ne ya so abin da kike so. Sai dai kawai mu ta addu'a Allah ya zaba miki mafi alkhairi. Shine kawai abin da yafi. Dan ma za ki cire yaron nan daga ranki, kawai ki cire shi daga ranki. Ki yi addu'a in taya ki Allah ya kawo mafi alkhairi. Amma wannan yaron babanki ba son shi yake ba. Tun yana ɓoyewa har ya fito ya faɗa miki ƙiri-ƙiri. Kowa ya san baya son ki tare da shi.
Josh with the hit sound.
Alifun ba ta'un sa'un jimun ha'un. Mu je makaranta
Dai da na ƙauyen mu wannan kamar zogale na. A malam, malam, a'a.
Wai mene wani kiran malam malam? Ha?
Kai kana ji ina ta hayaniya, ina ta malam malam, kai kurma ne?
To ba sai ka ƙyale ni da abin da yake damuna ba. Ina cikin ƙauyen nan ga yunwa, ga talauci, ga rashin kuɗi, abu ya damu mutane.
Allah.
A to.
A cikin garin nan kake?
A ban gane a garin nan nake ba. To in ba a garin nan nake ba, a ina ka gani?
A na sani ko tirani ka zo ka yi ka fita.
A ban gane cirani ba, a walƙiya ce ni ƙarshen bakunta. Anan nake mana, wai ɗaya ma da me ka zo ne?
Yauwa, an zo wajen. Dama ina ta shirin a zo nan ɗin saboda in fitar da zancen da yake bakina. Ni baƙo ne, af na saboda da baka kan ne zance ko kuma in ce maka baƙuwa. Ka gani nan garjejiyar budurwa ce ko auren fari ban ba.
To a hakan?
A hakan.
Ai ni ƙato nake gani.
A ina?
A ƙato zindume mai nan na kalla. Ha?
A haka?
Sai dai a fi mu fari amma ba kyau ba wallahi.
Kaga ƙato a gidanku, a gidan ma a gado.
A gadon wa? A gadon ku dai.
Kaga dan Allah dakata. Kana ji?
Ina jin.
Na shigo garin nan domin ina buƙatar mata jajirtattu masu ƙoƙari. Nake so nake ɗiba in kai gari in kai su binni. To Allah sai ya kawo ni nan, ina ganin ka daga kamar zubin na kirki na kirki.
To yanzu aka zo gurin ni daman in dai ba dai akwai ƙarafa ba.
Akwai kuɗi me
Ai ni zance ya ƙare. Ai ni su nake so na ji. A za mu ringa bi gida gida muna fitowa da su. Kai in ta auren ma ta fito ko bata gama idda ba za mu kawo ta.
Ha? Na bani ne na shiga ɗaka ba maza. Yanzu kai da kanka ka shiga rigan mu, kawalci kake kenan ko me?
Ai ba kawali ba, in ma kawalci zaka kira ni in dai zan samu ƙarafa. Zance ya ƙare. Ha?
To ai na ji kana ta da garwa ne, kana ta zinazzance.
A'a yo kuma saboda baka yau aka fara? Ha? Ai in dai akwai wayannan ni komai ma a ba mu za mu abun.
Da zan rage amma akwai wani. Gashi cikin jakan nan duk dukiya ce.
Ha ba. Wani kawali dan can da rayuwar asuba kawai ku zo ku damu mutane a gari, ga talauci ga rashin kuɗi. Ha? Yanzu na ji bayani.
Yadda nake so a yi, a fara fito min da matan nan kala-kala, samfur samfur, kuma da kibari nake so. Jajirtattu wayanda ba sa gajiya. Mai business in ɗora su a hanya mu samu abin duniya, aiki na kenan. Wai an gayyaci gwaiwa lilo. Kana ji?
Ina jin
Yanzu da kuɗi na na hannunka.
Eh.
Ƙafa ta ƙafarka. Kai ne idon gari a garin nan, duk inda ka bi nan zan bi.
Dan can da rayuwar asuba.
Ka kuɗi na yana da jihunka ko?
Gashi kuwa na dafe.
Ƙafa ta ƙafarka mu.
To mu je.
Ai yanzu kai ne abokin fita kwaltar.
Abin da nake so na ji.
Kai jama'a. Kwarto.
A ɗan ɗin ya dai.
A'a kwarto. Ka san fa dima-diman nan ita ma ta nan ce?
A ta nan ce ai, wannan ita ce ai.
Ƙawata dima-dima.
Ya gajiya?
Ya aiki?
Lafiya lau wallahi.
Ya batu?
Batu? Alhamdulillah yana nan ana ta yi, ai yanzu ma wurin ku na zo.
Tun da ka riga ka zo garin nan kullum liyafa ci gaba take, ita ma wannan ai yar hannun ce ai.
Ita ma wannan dima-dimar ita ma mudin nan ce?
Ai zubin nan ce ɗiban nan.
Kai, Allah ya yi halitta a nan.
A ya yi halitta.
Ka san ni a jinin jikina ina so in ga komai an haɗa komai.
Na'am. Haka.
Ina son ga 'yan lukuta 'yar dima-dima ɗin nan fa.
Haka nake.
Ina fi ƙawance da irinsu.
Ikon Allah.
Allah sarki. Eh, ƙawance za mu da ke.
To ba matsala.
Kin san shi fa ɗan bariki in ya ga ɗan bariki sai ga jinin ku ya haɗu, ni fa ina ganin ki. Na ji a raina na ji wani dolen dole ni da ke za mu yi ƙawance, ƙawancen da za mu yi buɗe.
Babu matsala insha Allah. Ai ni ban da matsala.
Allah.
Wallahi ban da matsala.
Yanzu Allah.
Ai ni ta mutane ce. Ta mutane ce ni.
Allah.
Wallahi. Matsala.
Wayo Allah, ka daina kallon ta.
Ya ba zan kalle ta ba.
Ba na so ne kai ka tawo ne a'a. Allah can astaghfirullah, na da tsami hannun ƙato ma irin ka ƙaton ma matakin tuwo na gona.
Ikon Allah. A'a a'a wannan madakin gidan dan
Yanzu. A'a kai shuru, mace za ta yi magana, 'yar uwa ta dinsi na a'a.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa Yanzu me ke tafa da ke?
Wallahi dama in naji ana ta faffaɗa ne a gari. Ana cewa ai an yi baƙi, an yi baƙi, na ce to an zo da alkhairi kenan. Na ce to bara in zo in ji baƙin nan da me suka zo mana. Wallahi kuwa shi yasa na ce gwara dai in zo sai in ji da me kuka zo. Ko ba haka ba, tunda dai ni din kaga ta mutane ce. Ƙoƙari.
Ka san wannan ita ma 'yan nan ce ai.
Eh.
'Yan nan ce ai.
Wayo Allah na. Allah kai gamo da harawa. Bai samu ba eh fararan a'a.
Lillahi wa- kar ka sa kai ni asibitin kashi mana.
Kina ji? Kina ji na?
Ina ji.
Ni da ma safaran mata nake.
Ina ɗiban duk ƙauyukan nan haka nake ɗiban su in kai su cikin birni. In ba su aikin yi. Su aikatau ai harkoki. Don haka tunda ke ma kin ce fitinanniya ce, ba kya jin magana, bari ko ta gidanku ce ba ji kike ba. Don haka kowanne gida ki je ki ya fito min ɗaya. Can gidan ki ya fito min ɗaya. Mu tara su in kai su ai abin da ya kamata.
Ai ni tun daga karkarar nan tamu har makota ba wanda bai san ni ba. Wallahi. Ai muna yi da iyayen yaran. Ai ni ko mace biyar kake so in samo maka tun daga wannan karkarar tamu har makota sai na haɗa maka.
Kuma sun yarda da ke. Kin san mu 'yan duniya fuska biyu gare mu. Sai mu shiga cikin iyayen yara mu nuna mu na gari ne. Amma fa bayan fage muna aikata musu ba. Bas! Ke na kallon min ƙirji. Ni ba na son kana kallon Kaga tsaya, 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 tsaya.
Wai me zan gani a nan abu kamar an ɗaura taɓarya zani?
Ai ko da me da me gunna tafi magarya zaki. Baka gani ba? Komai a can a can komai dandan dandan gashi nan.
Ai sai
Tabarkalla masha Allah. Eh, da ita zan magana kuma saura kai mana leke.
Wallahi.
Bankunan ki nawa? Kin san fa ko a numfashi ana haɗuwa. Don haka ke ma ɗin nan fa kalar kaya na ci.
Haka sosai ma kuwa.
Kin burge ni. Kin shiga cikin makwallatan zuciyata.
Ba matsala.
Yawwa, yanzu abu ɗaya za mu yi da ke.
To ina sauraron ka.
Tunda kun da karɓi wannan lamarin za a nemo matan nan in bar gari da su.
Sosai zan haɗa maka ba ka da matsala.
Ke tawa.
Zan haɗa maka.
Ke ce tawa. Ke ce tawa yaya.
Ba matsala, muna tare 5 and 6 za mu koma.
Zan samu?
Za ka samu.
Allah!
Ko mace 100 kake so sai na haɗa maka ita.
Bas. Eh. A'a, to ai ke ana wannan
Allah baka da matsala. Musamman harka ta samu. Iyayen yara ya da garin nan ya cuta. Za a je a samo alkhairi. Yaro ya zo ya taimaka maka. Samu za a yi.
Wani abu na jini idan na kalle ki ɗin nan sai normal ko?
Kunya kake bani.
Allah to ai ni kin san ni Eh, ai ina son in ga dima-dima.
Eh.
Wai me kake nema ka baka?
Me kake leƙa mun kake?
A'a, haba
Kana ga hannun bireziya ta? Kana miƙo mu kana leƙe?
Can kuma kake dariya munafuka?
A'a, idan Allah ka daina shiga fa zancen da ba a sa ka ba.
To, rasa kunya tsoron tanka.
Yawwa. Ka dinga tsayawa. Yawwa. To, masha Allah.
A sai abubuwa namu.
To shikenan, ba damuwa, na gode.
To ba komai.
Nawa ne wa'annan?
Eh.
To din ni kaɗai?
Insha Allah.
To ba matsala, na To ba matsala.
Sai na zo. Yau za mu haɗa ko a dandali ne a ɗanyi abin da ya kamata.
Sai ka zo. To ba damuwa sai ka ji ni.
To ba matsala. To shi To ƙawata kai jama'a.
Insha Allah.
Ai babun ta za ta ko tun da ta tafi.
Ai ni ban da matsala.
Kuma wallahi in kin kai matan ne mun tantance. Sai mun tantance.
Wallahi wannan dai ba za a tantance komai ba.
Kar fa ta je ta ɗebo mana-
Komai baka gani ba dan ubanka ta haɗa komai.
Kar ta ɗebo mana masu cutar sanyi.
Irin wayannan ana wani tantancewa.
Kar ta ɗebo masu cutar sanyi ta je ta sa alhaza wannan ta mutuwa.
Ko mai cutar S ce ta zo.
A a a inna ma.
Baka 200?
Na? Na kina karɓa 200.
Ka daina kallon ni zan ɗauko kuɗi ba na son kana.
Wai me zan gani anan abu duk An ɗaura ta ɓarya zani.
Kirji na mana Kirji.
Dan Allah ba mu tafi. Zo mu je wajen Lurwani mai riƙe.
Kai an ce shi ma fa dan uwanka ne kwarto.
Mana, a'a, dan A'a, dan Allah ka zo mu To kana ji mu je gidan Ladidi mai
A'a ma haɗa an jima ni dai nan zan yi. Wallahi nan tai nan zan bi ta. A'a jibinan ɗin ni haba dan bura uba. A'a.
Duk zafin yanayi zan baki doki, me kike so ne a yi? Faɗa na jiki kan san ki babu sauyi. Mun fi hanta da jini kuma a so ba mu gani. Dubi so ya bi jini tamkar ɗa da uwa. So ki duba ki gani ba na kama da wani. Kin tara jijiya ta jini baya gudana. Kin gaskenki baya kamar zara, ina ta neman ki dan ba kya.
So ya damu da ni, ya karɓi jikina.
So ya damu da ni ne, ya karɓi jikina, ya rabu da ni. So ya rabu da ni ne. So mai daɗi ya cilla ni ina julawa, ya shilla ni saman iska ina zagawa, ya goya ni akan bambu ina hutawa, ya haska ni cikin haske ina kyallawa. So mai daɗi ruwa na zuma nake lashewa, so mai garɗi ruwan madara nake tanɗewa. Na samu fara kyakkyawa da kyan haskawa, nono da fara akwai daɗi wajen shanyewa. So ya damu da ni. Da ɗan kyawunta 'yan mata, da kyan surar ta budurwata, da kyan fuskar ta hayati na, ita ce fitila a cikin mata. Daɗin muryarta a kunne na yana canja ni cikin sauri, idan na kalli idanunta jikina yayi ta rawar ɗari. Idan ta zauna gefe na ina jin raina na marari, kalamai nata akwai kaifi mai sanya zufa a cikin sauri. Idan na kwanta bacci na tana zuwa a mafarki na, da shauƙin santa nake kwana ina begen ta hayati na. So ya damu da ni ne. Kyauta Allah ya yi mun ina godewa, kyautar Allah hubbina a dan dubawa. Zinariya mai kamshin da ke gamsarwa, labarina kawai ita ce nake furtawa. So samuna a ce ita ce uwar ‘ya'yana, mai bani ruwa idan na dawo gun aikina. In na zauna ta ɗan rabo kaɗan a jikina, wayyo Allah akwai shauƙi cikin zance na. So ya rabu da ni. Idan na samu bayarwa halin kirki zan nunawa, a ɗan miko in karɓewa yabanyar shukar kyakkyawa. Jama'a sun san ni da ketawa, madara da furanto yar baiwa, a cewar ruwa ma'ajin randa na samu tukwici kyakkyawa. Domin in kare mutuncin ki zan jure zagin mai tsiwa, a dan tafiya aka ce waige nagarta siffa kyakkyawa. A bar ni da ke budurwata, a bar ni da ke matata, a bar ni da ke ‘yan mata, ‘yan mata. So ya damu da ni.
Yanzu sai shago kenan?
Eh, amma ɗauko min zoɓo ƙulli biyu in ɗan jika maƙoshi na kafin in fita.
To ko a zubo a kofi?
A'a, sauri nake yanzu na san kwastomomi na can na jira na.
La ya fashe.
To duk yanda ya ɓata min jikina. Wai dan Allah da wace leda kike kulle zoɓon nan?
Leda dai leda dai.
Yo ai leda suna ta tara. Ni yanzu a shagona saboda yawan ƙorafe-ƙorafen da nake samu leda ta yage ko ta fashe na koma amfani da Zango Polybag. In dai so kake ka kulle man gyaɗa, manja, sukari da dukkanin nau'in ababen da ake kullawa a leda a rabu lafiya cikin mutunci kai da kwastoma to sai Zango Polybag.
A'a, Zango Polybag ka ce mu mata masu ƙulle-ƙullen sana'a a cikin gidaje ba sauran asara.
Ledar Zango Polybag akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma mai ɗauke da bandir 60 daidai da buƙatar kowa. Kuma ana samun ta a wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko kuma kai tsaye a dangana kamfanin mai rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan mai sikeli da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani mai fata kwana huɗu. Ledar Zango Polybag riba ga masu sana'ar kulle-kulle.
Allah wallahi.
Na fara nemo masu yawwa, alhamdulillah. Ka ga su ba ka
A juyo nan ka taya ni gani. A kai ban da abinka, dama akwai wayannan yaran ɗanyu sharaf a garin nan tun farko baka gayyatan ba.
Ai muna nan da su a ƙauyen nan. To kaga dai
A kai jama'a. A
To kaga irin waɗanda nake gaya ma a garin nan kenan muna da su. Ɗima ɗima a'a ai ba kai zaka kai ba za ku yi da shi ba ne?
Ina yini? Ina yini? Ina gajiya. Eh, wani ki tsaya a tsaye ki kam sai ka ce kara.
Kaga dai wannan da tuwon shinkafa take sayawa, yanzu jari ya balle.
Wannan eh.
Ita kuma wannan dama dan wake ne sakar ko yajin ma kirki babu.
Eh.
Ita kuma wacce dambu ne gaba ki ɗaya dai lamarin dai sai dai addu'a.
Eh.
Yawwa.
To alhamdulillah.
Yanzu wacce ce te ko kuma duka uku ma za ka ɗiba ne?
Ai ni dukan dukan. Da farko da 'ya'yan nan kun haɗu da daren lailatin ƙadarin.
In Allah iya da ma kuwa.
Kwarto.
A'a, ɗan ɗinya mantawa kai wai manta kai.
A'a. Kai ga wanda tun lokacin da ka haura waccan 'yar aka kama ka sunanka ba zan canja ma ba, kwarto.
A'a yo kuma ai ba a canja tuwo suna, amma dai yanzu ya a canja mun ai.
Kwarto.
A'a, dan Allah da na faɗa wannan ɗan ɗinya nake.
To dai wayannan kayan sun yi, wayannan yaran sun yi, yanzu abu ɗaya ne.
Na'am, ina jin.
Duka su ukun nan zan sa su a gaba in kai su binni in ɗora su akan harkoki namu na cikin gari.
Oh, to ke kina ji za ku je ai ko? Arziki yana ban ku yana muku magana kuna ji na. A'a. Yawwa shine magana.
Ba kuna yi ba?
Me kenan?
Waƙa. Waƙa mana in an je can da kallon silif ɗin nan da wanke-wanke da share-sharen nan da waye ada ana yi don za ku tara abin duniya. Kuɗi za ku yi kuɗi, za ku siyi kadarori, amma muna bariki muna aikata-aikatau. Za ku yi?
Za mu je. Za mu je.
Ni ba za ni ba. Ba za ni ba kuma sai na faɗa wa inna kun bi kwarto.
Zuwa Birni fa kuɗi za mu samu.
Wallahi sai na faɗa wa inna za ku je a da ku, ba za ni ba.
Kamar ya ke da ke nake ke kika ce ba za ki ba. Ba za ki ba.
Arziki yana kiran ki kina gudu yarinya.
Wannan dai da kafira ce ba ta sauran musulunta ba. Arziki na kiran ki za a ɗora ki a harkar arziki ba ta tsiya ba, ke bariki ba a talauci a cikinta. To ku ɗebe ku kai ku biniya ku dinga aikatau. Ku samu abin duniya ku tara abin duniya iyayenku su huta shine ba za ku je ba. Ke yanzu ya za a yi ina wannan 10,000 dukiyan nan?
Alhaji tana nan.
Ba ni ita. Ƙawaye na sassanin ku dan Allah.
Yara kun haɗu da daren lailatul qadari. Daren lailatul qadari.
Kwarto.
A'a manta kake.
Kwarto ba kai ba ƴaƴan nan.
Dan ɗinya.
Kwarto ba kai ba ƴaƴan nan.
Mu fa ka san ba.
Sa hannun dama.
Ba.
A sai jan baki da hoda, a sai ɗan kunne. Ina kike ke ma? A sai jan baki da hoda. Eh, a sai ɗan kunne kafin mu wuce. Jaɓa. Ungo!
Ba za ni ba.
Ba za ki karɓa ba?
Ba za ni.
Shegiyar fuskar ki kamar hammata ɗan iska. Ana baki kina ƙin karɓa. Wannan ƴar, wannan ƴar, wannan ƴar ba za ta ji wannan ba. Ƴaƴan nan, ku bi kun yadda ko? To ku kwantar da hankalinku. Har jirgin sama za ku siya da kuɗin bariki da kuɗin aikatau. Wallahi, kun ga kwalliyar nan taku za ta canja. Ku ci mai kyau, ku sha mai kyau, ku kwanta a waje mai kyau. Me yafi wannan daɗi?
Shine dai.
Ku yi min shewa, sai da ku ƙawaye na.
Yanzu kana ji wannan baƙin halin nan nata kamar farar mujiya.
To.
To ke dai ba za ki taɓa arziki ba ku kana ji yanzu da zo mu je.
Dan Allah jibe ta, shegiyar fuskar ta kamar tire.
Ki kalla fa. Ki Allah fa yanzu nan ina ga in mun je birni mun fara yin aiki.
Ni ba za ni ba, kuma sai na je na ce in na kumbu kwarto.
Sai wani kada kai take kamar ƴan ruwa.
Ba ga abin take ba, sai hakan nan take yi. Kamar ana lamari fa.
To ai gwara ma ai lamarin.
Au Allah Idan ta ya canja, idan ta ya canja.
Allah kuwa.
To yanzu kawaye na, Tunda ku kun yadda kun amince a je a fara shiri.
Tabbas ma kuwa. Da Allah a je a shirya.
Waye duniya ga naki.
To.
Wannan duk inda yake ke wannan yarinyar bakwai nake.
Ke kuma da kike fama da baƙin.
Shegi ya duwawu a ƙasa ƙasa sai ka ce na kura.
Ai na ga alama kuwa.
Ji fuskar ta dan Allah sai ka ce tire.
Kamar an ɗora ɗan malele.
Eh wallahi shegiya.
Da Allah zo mu je.
Dan Allah To ba biyu nan sun yadda ba?
Sunan wani abu a shirya. Sun yadda.
Ai shikenan.
Zance ya ƙare.
A buga harka. A sha akwasi. Ka mu tafi. Kama wajen a'a wai ya haka ne jinsin ku ce uwa ku ce. Tabarkalla masha Allah. Sannan ku da ƙoƙari.
Malam, lafiya zaka dinga tare mana hanya?
Lafiya ce ta kawo haka. Ganin ku ne. Kuma a ƙauyen nan kuke kun ci bilitin kuna ta kwailin kwailin kuna tafiya kuna ta walwalin waliyo. To na gan ku da ganin ku yan hannu ne. Shi yasa an ce bari in taya in an dace shi kenan. Ina safaran mata ne. Ina
Kai. Mu maka kama da wa'anda ba su da tarbiyya zaka tare mu kana mana irin wannan magana?
Ke dala dakata tsaya mai tsamin baki. Ta ki ko hijabi ke kina tunanin ke ta Allah ce? Kin ji bilitin? Ai mun san kokin ciki, mun san na basir, kuma mun san yar gidan nan, mun san wace ba ai cikin gidan nan ba, mun san wace aka cikin shage aka ce yar gidan nan ce. Za ki nuna
To malam, faɗi wace ce shegiyar?
Shafa ki ji, shafa. Taɓa, ki taɓa, ki taɓa abin duk ɗaya ne. Ni da ke ai dundunna da dundunniya, ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Yaya? Gaskiya a ina? Kowanne irin yaya marasa tarbiyya ne kun zo ko sallama ba za ku yi wa mutane ba.
Ke! Waye wannan?
Wallahi ban san shi ba, ya tare mu yana mana magana iskanci.
Ke ce yar iska. Ni ai uwa yan iska ce. Ni da kuke ji da gani yar iska ne ya haɗu da yar iska. Shi ne muka haɗu muke tattaunawa abu namu na family house.
Yayi.
Eh.
Kai ka san waye ni?
Su waye ku? Wagala wagala inuwa ɗan golo. Ya za ku yi da ni?
Ke, dalla ku zo ku tafi.
To ya ce mu tafi. Kai! A'a. Na ji ka ce ke ku wuce. Daga kuma ni ma ke ɗin nan ce. Kuma dan na ce zan bi su wani abu ne?
Kai ɗan iska, ana ma magana kana yi wa mutane wannan. Tukunna a nan.
Ubana ne kai. Kai! Inna lillahi wa ni ba na son ga ƙarfe a
Ya zan fasa ma ƙwaƙwalwa.
Wayyo Allah.
Kai, ka san da suwa kake magana a nan muna sa'in muna faɗa kana sa'in sa. Mai gida, ka san me nake so wannan ai badalinsa kawai ka ba mu umarni yanzu nan mai aiwatar da aikin da ka ce ai mai. Da wannan!
Eh?
Baka ji ba?
Wayyo Allah na Ƙirji suke taɓa mini kuma ya labai.
Dawo mana.
Mene muku ne ni wai? Wannan fa wallahi cin zali. Wayo Allah! Wayo da wayo na shiga. Wayo Allah! Zafi wallahi da zafi. Da zafi. Wallahi da zafi. Wayo makogoro na, wayo ƙirji na, wayo.
Na manta me kake cewa
Ba za ka yi
Wayo Allah na. Wayo Allah. Mata, mata za su yi wa ku zarafi. Wayo Allah na.
Wai wannan ya da ku kuwa?
Anya oga da kukwa. Ƙara masu.
Zai ci uwas.
Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah na. Ina mata ka san nan ku zo a cikin. Wayo. Wayo.
Haba bawan Allah. Bawan Allah. Ne ma kake ka karya ni? Wai me ya faru?
Duba gadon baya.
Wai ban gane in duba ma gadon baya ba.
Ka duba gadon baya. Ya kake shafan gadon baya.
Ikon Allah.
Zafi rana zafi inuwa kuna.
A'a, ni fa kuka kake ta rusa min kamar amma mutuwa. Sai rusa kuka kake ka kai min bayani.
A haka garin nan naku yake?
Wai me ya faru?
Wasu ƙarfi ne madaka tuwo. Zabga zabga da makamai a hannunsu. Suka ta tsula min bulala a gadon bayana.
Inna lillahi.
Ni ba ma dukan ne fi min takaici ba kamar ni yarinya sharaf.
A tsakiyar maza, ai sai a ce yar iska ce ni ko?
Wai tsaya, ni a ina nake ganin macen? Ka ture na a yi tunanin hatsarin mota ne ko tirela ce irin 60 suka zo suka da ke ni. Kai mun barin makauniya a gurin nan duka zaka ce ina macen take a nan.
Ai ni na gode wa Allah ma yanzu da wani ya zo da ni a wajen nan a ƙasar nan ka kwanta na kwanta ai sai a ce yan iska ne, yan iska ce.
A'a, sai dai a ce yan iska ne ba yan iska ba. Ai ba ya sai dai yan iska.
Wallahi zan wuce a kanka.
A'a, ya haƙuri, Allah ya tsare.
Allah zan wuce.
Allah ya tsare, amma dai Allah ya
Allah a kanka zan wuce, na rantse da Allah zan fasa ma kai. Yanzu wallahi Allah abokin mutuwa nake nema. Tun da haka da ke ni na rantse da Allah sai na fasa wani kai. Wayo Allah, an ci mutunci na. Ni na yar budurwa an ci mutunci na a garin nan. Komai dandan dandan. Na rantse da Allah lamarin nan gwara shegen kowa da shegen budurwa. Kuma wannan lamarin daɗin gudu ke sa fa budurwa ta tallafi ƙirji. Na shigo garin nan ba sa'a, kamar wanda ya shigo da farar ƙafa. Su ‘yan matan sun gama cinye min kuɗi ba shegiyar da ta biyo ni. Ni kuma nan ga sa aljihuna babu kuɗi. To ai ban ga ta zama ba, wai an ɗaura ƙaguwa zani. Haɗa ina ina zan yin haɗa babba cikin ƙarami in bar garin nan in canja gari. Tun na haɗe ‘ya'yan ‘yan iska, matan kan ba daɗi bare su ma mazan. Kai, da sake wallahi an yi wa mai zani ɗaya sata. Kutumar ile, kutumelesi. Bari ka ga, wannan abin ba na zama ba ne, tunda dai ba a samu matan nan ba, gari zan sake in tafi wani garin, in yano 'yan matan garin. Zuwa zan magun malamina ya ƙara duba min, duk yarinyar da ce taho mu tafi ta biyo ni. Kuma wallahi duk wata aka ce mata je ta kya gani, kina fitowa mu za ki fara haɗuwa da mu. Kai jama'a, na tuna fa. Su fa bokayen nan an ce suna sabunta aiki, ni kuma tunda aka yi min aiki na ɗiban 'yan mata da na ce biyo ni ki biyo ni. Kwana biyu dole a sabunta min aiki. A'a, duniya ta yi min tsayuwar mashi, abu daga wannan sai wannan, ban ga ta zama ba. Bari in haɗa na inawa in canja gari. Wallahi in tafi wani ƙauyen gaba, akwai ƙauye gaba da nan.
Ni fa na riga na kamu da soyayyar Mukutar, wanda ba na iya sarrafa zuciyata a halin yanzu. Ba na tunanin zan iya cire soyayyar shi a raina. Cire soyayyar shi a raina abu ne mai wuya a yanzu. Don Allah Umma ku taya ni roƙon Baba kar ya raba ni da shi.
Ko kin so, ko kin ƙi, dole ki cire Mukutar daga cikin zuciyarki. Saboda kin san ke ma kanki mahaifinki ba so yake yi ba.
Ai ni gaskiya ban ga abin ƙi a gurin wannan yaron ba. Ai ya kamata a ƙarfafa mata gwiwa a kansa. Saboda kin ga idan ta rabu da shi zai iya shiga wani hali, ita ma za ta iya shiga wani hali. Kuma kin ga ai kamar haɗuwar su jihadi ce. Saboda raba su zai zama kamar za ta iya shiga wani hali. Kuma shi ma zai iya komawa halin da ya bari a baya.
Ta daɗe bata shiga wani halin ba, shi kuma ya daɗe bai koma ruwan ba. Dama can ita ta saka shi. Ke ma kanki kin san mahaifinta in ya ji wannan maganar ba zai taɓa amincewa ba. Ko kin manta baya lokacin da ta ɗauko wannan abu ba faɗa ya ringa mata ba, ƙarshen ta idan ta ɓata mai rai duk abin akan mu yake ƙarewa.
Ni dai wallahi in dai ba za a bani Mukutar ba sai dai in haƙura da aure. Kuma in bar garin nan in koma makaranta.
Tabdija. Wallahi sai dai ki roki Allah ya baki wani amma ba dai wannan ba.
Habiba.
Na'am Safiya.
Tunda dai kin ga kin zaɓi za ki iya rayuwa da shi, ya kamata ki iya bakin ƙoƙarinki ganin kin sauya shi ya koma zuwa mutumin kirki.
Safiya kenan. Ai ke ma a matsayinki na aminiyata ya kamata a ce ki ba da taki gudunmawa.
Haka ne, tunda jihadi zaki, ya kamata ni ma na goya miki baya, ko da da shawara ne.
To shikenan, na gode. Bara in wuce gida sai an jima mun haɗu.
Ok to, sai da safe.
Mama Habiba, wai me yake ta damuwa haka?
Wato kin sani ne, Ni fa a gaskiya lamarin yarinyar nan Habiba yana damuna. Yarinya daga zuwa birni ta je ta ɗauko ɗabi'u marasa kyau. Yanzu dan Allah dan Annabi ina ita ina wannan shashashen yaron sakarai wanda kowa ya san bai da mutunci a garin nan.
To ni fa ban ga abin damuwa ba. Ni fa ina tunanin kawai ƙarshen rashin kunyan shi ne ya zo. Kika sani sanadiyan ta ma ya daina duk irin wa'innan abubuwan.
Ƙarshen rashin kunyarta. Kuma ni sannan ma abin da yake ban mamaki. Wai yarinyar nan duk abin da ta yi a cikin gidan nan malam baya ganin laifinta.
To ke ma ya za a yi ga laifinta, ƴan lela ne fa.
Ki duba fa ki ga yadda yake nuna mana bambanci a tsakanin mu ni da ita.
To ke ma in dai wannan ne ai kin riga kin saba.
Kai. Wallahi tallahi abin nan yana ɓata min rai. Wallahi tallahi bana jin daɗi. Kuma babban takaici shi yaron nan babu wanda bai san ɗan iska ba ne. Ya fi ƙarfin kowa a cikin garin nan.
To, maman Habiban Allah da ita ce maganinsa.
To, Allah ya sa.
Amin.
Yawwa, Sahura. Ina yarinya na take?
Lafiya.
Na ga ba ɗora abinci ba ne ba har yanzu.
Wallahi na aike ta ta kai niƙa ne. Shi yasa kaga dole sai na jira garin ya zo sannan zan tuƙa.
Kin ga? Kin ga? Yawan aikin yarinyar nan ta fita tana daɗewa baya min daɗi. Na yi magana, na yi maganan nan, wai ke wace irin da wani irin yare kike so miki magana ne ki fahimta? Yarinyar nan ki daina yawan wannan aiken na tana daɗewa. Saboda wannan ɗan iskan yaron, kin ga wannan la'anannen yaron, matsiyacin yaron nan, tsinannen yaron nan, wannan yaro Allah ya kwashe masa albarka. Ina tsoron zamansa a gidan nan, wallahi tallahi.
Mai gida, ɗan uwan nawa me zai mata? Naga ƴayyarsa ce.
Na fi kowa sanin ɗan uwanki ne, amma bai ga darajar alaƙa ta da ke ba a matsayina ni ma na yayin shi, ba irin cin mutuncin da bai min ba. Barantana ƴata, to ba na son irin wannan abun. Wallahi ba na son irin wannan abun. Yanzu kawai kin aike ta, Allah kaɗai ya san yanzu ƙarshen ta yana nan ma ya rufe ta da duka. Allah ya tsine wannan yaro. Wannan yaro ya dame ni wallahi. Duk ya firgita ni.
To mai gida dai Allah ya shirya dai zaka ce, amma ba abin da zai mata insha Allahu.
Dole in firgita da shi. Ko kabari abin da yasa ke ga ana tsoro. Ai firgicin ake tsoro. Saboda kowa zai so in ya shiga kabarinsa ya kwanta ya sha baccinsa. Sai ran da aka daki kafarka aka ce tashi. Amma wannan yaron ai da shi da kabari me bambancin su? Ba su da wani bambanci. To zan bi ta in tabbatar da cewar babu abin da ya haɗa shi da ita. Allah ya tsino wannan yaro. Wallahi tallahi. Dan Allah kaɗai ya san me zai faru. Ana wahalar da ni wallahi.
Me za ka je ka tarar a kabari? Ai kai ma ka sani in ka aikata alkhairi ai alkhairi za ka tarar, in ka aikata sharri ai sharrin za ka tarar. Mu je zuwa dai kai ba mu san me kake aikatawa ba ma a waje. Ni fa na fasa ɗiban ruwa.
Tsantsar shakuwa kamar ɗa da uwa, ɗa da uwa, kamar ɗa da uwa. Zani so ki ban canza ra'ayi, zana bi ki duk zafin yanayi. Zan baki doki me kike so ne a yi.
Salamu alaikum.
Faɗa na jiki kan san ki ba sauyi. Mun fi hanta da jini.
Ina wannan ne? Ina Lubabatu?
Ka manta ta gaya maka za ta je bikin gidan Malam Musa?
Eh, haka ne. To kin ga idan ta dawo nan da sati 2 mu ma muna da biki a nan gidan. A gaya wa 'yan uwa na kusa da na nesa cewa akwai bikin 'yarmu a nan gidan.
Biki kuma?
Biki.
Biki nawa?
A'a, biki mana. Muna da wata 'ya ne a nan gidan da ta wuce Habiba. Bikin Habiba za a yi. Lamari ya taso, saboda haka kowa a gaya masa. Kuma idan uwar ta ta dawo ita ma ki gaya mata. Ki ce da ita umarni nake bayarwa ba shawara ba. Sati 2 nan gaba za a yi taron ɗaurin auren Habiba a nan gidan. Kar a saba min wannan umarnin. Yawwa.
Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin mai rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan mai skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani mai fata kwana huɗu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
Ke kika min alkawar cewa ba rabuwa, kamar ɗa da uwa muke son juna. Ko da mun yi faɗa ranar ba nutsuwa, har sai mun shirya baccin zai yiwuwa. Kamar ɗa da uwa, kamar ɗa da uwa, kamar ɗa da uwa muke son juna. Ah, ah, ah. Kamar ɗa da uwa, ɗa da uwa, ɗa da uwa, kamar ɗa da uwa muke son juna, kamar ɗa da uwa muke son